Hi guys, Assalamu alaikum. So kamar yadda kuka sani, a wannan course ɗin ina guiding naku step by step ne yadda za ku fara yin price action trading as a beginners. Like za ku ga mun yi part 1, mun yi part 2, mun yi part 3. In Allah ya yarda yau za mu yi part 4 and then gobe za mu yi part 5. Shikenan, mun riga da mun gama wannan course ɗin. So idan baka samu ka kalli na baya da muka yi ba, ka duba ƙasan wannan bidiyon wajen description, za ka samu link ɗin videos ɗin, sai ka je ka kalle su. So kar ku manta ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun like a wannan bidiyon. Alright, idan muka duba daga nan yanzu, za ku ga gashi normal na shigo cikin chart. So in Allah da class mu na yau zan nuna muku step by step ne yanda za ku fara yin trading a support and resistance. So kamar yadda kuka sani, support and resistance yana ɗaya daga cikin the best trading strategy da ya kamata mutum ya mastering nashi. So in Allah da class mu na yau za ku koyi step by step yanda za ku fara yin trading a support and resistance as a beginners. So normal, kamar yadda kuke daga nan, abu na farko da ya kamata ka fara sani shine ka san me ake nufi da support and resistance. So a wannan financial market din, na san kun riga da kun sani ana abu biyu ne. Number one shine ana yin buy, and then number two shine ana yin sell. Kun gane ba? Shine abin da ake a wannan market din. So da muka duba da kanan yanzu, na baku example yadda support and resistance yake. So abin da ake nufi da support, support wani strong area ne wanda a wannan area akwai buyers, wanda a duk lokacin da trade ya zo zuwa wannan level din, za su yi pushing market din zuwa sama, zai dawo zuwa resistance. Wanda shi kuma resistance shi ma strong area ne wanda a wannan level din akwai sellers. Su kuma wannan sellers din, a duk lokacin da trade ya zo zuwa wannan area nan na resistance, za su yi pushing market din nan zuwa support. Kun gane ba? So kamar yadda kuke da kana yanzu, gashi na baku example. So amma akwai abu na farko da ya kamata ku sani: wannan support and resistance din za ka iya amfani da shi a lokacin da market take uptrend, kun gani? And then za ka iya amfani da shi a lokacin da market take downtrend, and then kuma still za ka iya amfani da shi a lokacin da market take sideways. So ta kowane bangare inda market take, za ka iya amfani da support and resistance kuma za ka yi trading naka. So amma bari ɗan ƙara muku bayani haka in brief. So za mu ga daga nan wannan level ɗin nan, like wannan shine support. Let's say trade ya zo daga wannan level ɗin nan, ya zo ya tapping wannan level ɗin nan. So a wannan level ɗin akwai buyers, sai buyers nan za su pushing wannan market ɗin, zai dawo zuwa me? Zai dawo zuwa resistance. So wannan resistance ɗin shi kuma, like akwai sellers. Su kuma wannan sellers ɗin nan za su pushing wannan market ɗin zuwa ina? Za su pushing nashi zuwa support. So still, kamar yadda kuka sani, a wannan support ɗin, like kun ga yanzu kenan ya zama strong area, like akwai buyers sosai, akwai wanda suke expecting idan wannan trade ɗin nan ya zo nan, so buyers suna pushing wannan market ɗin ne, zai koma zuwa ina? Zai dawo zuwa resistance. So haka market ɗin za ta dinga tafiya. Kamar yadda kuke gani, daga wannan support ɗin nan za a ƙara pushing nashi zuwa resistance, daga nan za a ƙara pushing nashi zuwa support. So idan muka duba daga nan kuma, a wannan support ɗin nan sai ya kasance like nan buyers sun yi ƙarfi sosai, an samu strong buyers. So buyers ɗin suke pushing market ɗin nan, sai suka breaking wannan resistance ɗin nan. Like kun ga kenan buyers ɗin nan sun fi ƙarfin sellers ɗin kenan. So suke breaking wannan resistance ɗin nan kenan, kun ga ana an samu breakout. So abin da ya kamata ka jira ana a matsayin kan trader shine ka jira retest, ma'ana ya dawo ya ƙara tapping wannan neckline ɗin naka na resistance. So idan ya dawo ya ƙara tapping wannan neckline ɗin naka kuma ya ƙara pushing sama, ya tafi zuwa wani swing high. So wannan level ɗin yanzu wanda a da shine resistance, so yanzu ya tashi daga resistance ya dawo shine support. Kun gane? Ya dawo shine support. So yanzu kuma trade ɗinka zai dawo sama kenan, support ɗinka zai dawo sama, resistance naka kuma zai koma zuwa last previous high ɗin nan da ya koma nan kenan. So daga wannan previous high ɗin kenan za a ƙara pushing market ɗin, zai dawo zuwa wannan previous support ɗin nan, daga nan zai ƙara koma zuwa wannan resistance ɗin nan. Haka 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 wannan trade ɗin zai ta yi. Ma'ana trade ɗin daga support zai koma resistance, kuma za a iya samun dace trade ɗin ya break out ta wannan abin nan resistance ɗin kamar yadda kuke gani daga nan, and then ya retest ya sama, ko kuma za a iya samun dace ya break out ta wannan support ɗin nan, kun gane, sannan ya retest ya ƙasa. So nan kawai abu biyu ne yake faruwa a kasuwan nan, buyers ne da sellers ne. Idan ya kasance buyers ɗin nan sun fi ƙarfi, so buyers ɗin nan sometimes za su breaking wannan resistance ɗin nan, za a samu retest, market ɗin za ta yi sama. Idan kuma ya kasance sellers ne suka fi ƙarfi, so zai zo zai breaking wannan support ɗin nan, shi ma za a samu retest and then zai yi ƙasa. So wannan shine yanda za ka gane support and resistance. Ina fata yanzu kun yi understanding me ake nufi da support ko kuma resistance. Abin da ake nufi da support, support wani strong area ne wanda a wannan area akwai buyers. Akwai buyers, duk lokacin da trend ya zo zuwa wannan level din support ɗin, za su yi pushing market ɗin zuwa sama. Shi kuma resistance shi ma wani strong area ne wanda a wannan area akwai sellers. Duk lokacin da trend ya zo zuwa wannan area, za su yi pushing market ɗin nan zuwa ƙasa. So wannan shine abin da ya kamata ku fara sani, shine abin na farko da ya kamata ka fara sani. So and then idan muka duba abu na biyu kuma shine ka san step by step Da kuma secret da ya kamata ka sani yadda zaka dinga trading a support da kuma resistance. Kun gane ba? Dole akwai abubuwa da ya kamata ku sani. So ya muka duba daga nan, wannan shine three secrets da ya kamata a ce ka tsaya ka yi mastering nasu idan kana so ka fara trading a support and resistance. Duka wa'annan abubuwan ya kamata a ce ka tabbatar ka ga su before a ce ka shiga trading, idan dai kana so ka fara yin trading ne a support and resistance. So da muka duba na farko, number one daga nan, za ku ga nan shine multiple rejection. Multiple rejection, like kamar yadda kuke inda kanan, abin da ake nufi da multiple rejection, like idan trade ya zo wani strong area, let's say sai zo ya tapping area, sai ya kasa, ya ƙara zuwa kuma ba zai wuce wannan area ba, still ya ƙara tapping area, ya ƙara yin ƙasa, ya ƙara zuwa kuma still ya ƙara tapping area, ya ƙasa. So a nan me muka samu kenan? Mun samu strong rejection. Wannan ya nuna baka strong area ne. Wannan strong area ne wanda nan yana nuna baka a duk lokacin da trade ɗin nan ya zo nan akwai sellers. Sellers nan za su yi pushing wannan market din zuwa ƙasa. Kun gane ba? So idan ma kuma ta ƙasa ne, shi ma example, shi ma haka ka duba. Kun gane? So idan ma ta support ne ko kuma ta resistance ne, ka dinga tabbatarwa at least ka samu rejection guda uku. Let's say ya zo ya yi tapping area guda uku. Kun kamar yanzu daga nan sama za mu ce 1, 2, 3. Kun ga kenan ya zama mana me? Nan ya zama mana resistance, nan strong area ne ko? So sai ka je ƙasa, ka je ka samu support ɗinka. Idan kuma ta ƙasan ne ya nuna maka alaman wannan rejection ɗin nan guda uku, so sai ka dawo ta sama, ka dawo ka samu me? Resistance naka. So wannan shine yadda zaka dinga duba. Example, kamar yadda kuke gani a wannan hoton da na nuna muku a gaban screen. So haka ne zaka dinga duba multiple rejection a trading kenan. Wannan shine number one, abu na farko da ya kamata ka sani. And then muka duba abu na biyu kuma shine move away from swing low and swing high. So normal, kamar yadda kuka sani, abin da ake nufi da swing low, swing low shine like wani area wanda idan trader ya zo ana expecting ya gama yin ƙasa, maybe sai dai kuma ya koma sama, ya koma zuwa me? Zuwa swing high. Shi kuma wannan swing high din ana expecting wani area ne wanda idan trader ya zo wannan wajen ya gama yin sama, maybe sai dai ya dawo ƙasa, ya dawo zuwa swing low, daga swing low din kuma ya kuma koma zuwa swing high. So ka tabbatar a lokacin da zaka yi trading support and resistance, wannan trade din yana tafiya between swing low and swing high, swing low and swing high. Kun gane ba? Wannan shine abu na biyu da ya kamata ku sani. So da muka duba na uku kuma shine level can be both support and resistance. Ka tabbatar trade din yana tafiya a tare ne between support and resistance. Kamar yadda kuke gani, wannan rejection da na nuna muku, idan muka duba da kanan, za mu ganin mun samu 1, 2, 3, 4 ta nan sama kenan. Idan muka duba ta ƙasa shi ma muga 1, 2, 3, kamar yadda kuke gani. So kaga kenan nan ya nuna baka wannan trade din ya tabbatar maka cewa yana tafiya a tare, yana tafiya a tare. Ba wai ko idan zaka duba wannan rejection din ba kawai ka duba shi, let's say kawai ta resistance money ko kuma ta support ne. No, ka tabbatar duka ya nuna baka a tare, ya nuna baka example kamar yadda kuke gani. So wannan shine abin zai tabbatar maka wannan trade din yana tafiya between support and resistance. So da muka duba da kanan, wannan shine three step da ya kamata a ce ka tsaya ka yi mastering nashi muddin kana so ka fara yin trading a support and resistance kuma ka fara making money. Na farko, kamar yadda kuke na ga muku, multiple rejection. So wannan shine. And then na biyu idan muka duba shine move away from swing low and swing high. Kun gane? Kamar yadda kuke da kanan. And then na uku kuma shine level can be both support and resistance. So wannan step din guda uku ya kamata ka tabbatar kaga trading yana tafiya between wa'innan abubuwan kafin ka fara yin trading support and resistance. Alright, yanzu idan muka duba, in Allah yadda, yanzu kuma zan nuna muku step by step ne yanda za ku fara duba support and resistance da kanku a chart, kamar yadda kuke da kan ya buɗe muku. So ku sani a wannan class din muna magana ne based on price action. Kun gani? So price action, normal ko riga da ku sani abin da ake nufi da price action shine kai trading without any technical indicators. So akwai different different indicators da ake amfani da su. So amma kai trading ba tare da kowane indicator ba, like kawai zallan chart, ka san yadda zaka dinga reading wannan chart din da muke ce mai Japanese candlestick. Shine abin da ake nufi da price action. So idan muka duba da kanan, za ku ga like nan na yi adding wani indicator guda ɗaya da muke ce mai moving average. So saboda moving average like ba zai dinga takura mana wajen trading, so ko kai ma za ka iya adding nashi, so kuma zai dinga taimaka maka sosai wajen ƙara samun confirmation a trading. So yanzu akwai ɗan bayanai da zan muku in Allah ya yarda kafin na nuna muku yanda za ku dinga duba support and resistance. So ka sani a matsayinka na price action trader, sometimes ba wai iya zallan chart money za ka dinga using da shi wajen samun confirmation. Ya kamata a ce ka dinga samun different different confirmation. Let's say a matsayinka na price action trader, zan nuna maka the best abubuwa da ya kamata ka tsaya ka yi mastering nasu kuma ka dinga amfani da su a kowane lokaci in za ka yi trading. Na farko shine ka tabbatar ka tsaya ka yi mastering yanda aka yi top down analysis. So top down analysis yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka maka sosai a trading. Gane? And then na biyu kuma shine like za ka dinga using the candlestick charts, za ka dinga using the candlestick pattern. So wa'innan abubuwan suna da matuƙar amfani, like suna part of price action normal kamar yadda kuka sani. Sannan na uku, za ka dinga using da like Fibonacci. Fibonacci ma yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka maka sosai a trading. Kun gane? Sannan na huɗu, za ka dinga using da moving average. So moving average ma shi ma yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka maka.
Sannan na biyar kuma, za ka dinga using da trend line. So kun ga wa'annan abubuwan da nuna muku guda biyar nan, muddin ka tsaya kai mastering nasu a trading, so gaskiya za ka dinga trading sosai kuma za ka dinga making profit. Sannan sometimes ma za ga before ka shiga trade ma, za ga at least ka samu confirmation ma like guda biyar ko guda shida ko guda 10. Kun gane ba? So kuma hakan zai dinga taimaka maka ka dinga samun sniper entry. Za ka dinga samun sniper entry, za ka iya samun 1 to 2, 1 to 3, 1 to 5, sometimes har 1 to 7, 1 to 10. So haka zai dinga taimaka maka. Wannan based on strategy naka ne. So haka zai taimaka maka sosai. So ya kamata duka ku tsaya ku yi mastering wannan abin. So in dai ana yi muka duba abin da nuna muku anan kawai, like zauna muku step by step ne yanda za ku dinga duba support and resistance. So dan ba ku manta ba, abin da na gaya muku cewa za ku iya duba support and resistance ta kowane level da market take. Ta kowane level da market take za ku iya duba me? Za ku iya duba support and resistance. Na farko, idan ba ku manta ba, na gaya muku cewa za ku iya duba support and resistance a lokacin da market take uptrend. Normal, kun riga da kun sani. And then na biyu, za ku iya duba support and resistance a lokacin da mai market take downtrend. Shi ma normal, kun riga da kun sani. Sannan still za ku iya duba support and resistance a lokacin da market take sideways, like lokacin da market take ranging market. So normal shine. So da muka duba yanda kanan za ku ga yanzu gashi na riga na buɗe chart. So abu na farko da ya kamata mu duba da kanan yanzu, like wannan trade din yana muna kan daily time frame ne, muna kan daily time frame ne. So yanzu ba wai za mu duba support and resistance ba ne akan daily time frame. So amma like za mu dan sassa wasu abubuwa, like maybe na key level. Let's say mu ɗauka kamar za mu yi top down analysis. So za mu duba ina ne key level din wannan trade ɗin nan. Let's say muka duba nan saman nan, wannan strong area ne ko? So yanzu idan muka dawo nan ƙasan nan, idan kai nan idan aka ce ina ne ka duba nan, ina ne support din, like wani zai ce nan, let's say wani zai ce wannan level din shine support. So wannan level din ba shi ba ne support, nan wajen yayi fake out ne. Idan muka duba inda za mu samu support din mu, za mu duba support din mu ne daga nan, daga wannan level ɗin nan za mu duba support ɗinmu ne. So abu na farko da ya kamata ku duba a nan, na ga muku a lokacin za ku duba support and resistance, musamman idan market tana tafiya a sideways haka. Normal yanzu kun ga market tana tafiya a sideways haka. So idan ka duba support and resistance a yanzu yanda market take a hakan nan, shine like ka duba multiple rejection, ka duba daga ina ne idan trade ya zo yake juyawa, daga ina ne idan trade ya zo yake juyawa. Kuma ka sani idan like kana using the Fibonacci, ka san ina ne like retracement din market din, daga ina ne ya kamata ka entry. So ba za ka iya using da Fibonacci ba a lokacin da market take sideways. Hakan nan yanzu market tana sideways ne. So za ka iya using da Fibonacci ne kawai a lokacin da market take me, lokacin da market take trend market, maybe uptrend or downtrend. So shine. So da muka duba da kanin yanzu nan level ɗin nan, zamu ga nan mun samu rejection almost how many times? Let's say nan 1, kamar yadda kuke gani, ya zo ya yi tapping wannan area ya yi ƙasa. Let's say da kanan 2 ya zo ya yi tapping ya yi ƙasa. Let's say da kanan 3 ya zo ya yi tapping, sannan da kanan 4 gashi. So yanzu maybe na hudun nan za mu expecting nashi zuwa nan ƙasa. Idan muka duba ta nan ƙasan shi ma still za mu ga gashi nan 1 ya zo ya yi tapping ya yi sama, za mu ga 2 ya zo ya yi tapping ya yi sama, za mu ga 3, za mu ga 4. So wannan alaman nan wajen nan, alaman na haka kamar yadda kuke gani hakan nan, an gashi nan na nuna muku shi. Yawwa, wannan za mu kira shi fake out ne, wannan za mu kira shi fake out ne. Like nan sometimes ana manipulation market abun nan market makers, so ana manipulation anan. Like yawancin traders, kowa da kowa, duk wani wanda yake nan zai expecting trade din zai sama ne. Duk wani wanda ya shiga trade ɗin nan daga nan, like maybe mutum zai sa stop loss nashi daga nan ne. So abin da zai faru, like nan za a samu manipulation ne, zai fake out. Idan ya fake out, zai tapping stop loss din kowa and then kuma ya tafi based on direction din yadda kowa da kowa ya expecting. So wannan shine. So yannan na nuna muku nan shine step by step yanda zaka duba support and resistance a lokacin da market take me, take sideways. Lokacin da market take sideways, na farko idan ba ku manta ba, na gaya muku cewa ku dinga duba market, ku dinga duba multiple rejection. So wannan multiple rejection din, kamar yadda kuke gani, za ga nan 1, 2, 3, 4. Nan ya nuna mana strong area ne. Like nan yanzu ya zama shine mai, ya zama shine resistance mu ko? Yawwa. And then na biyu, idan ba ku manta ba, na gaya muku dinga duba trading ya dinga tafiya between swing low and swing high, swing low and swing high. So idan muka duba yanzu anan, kai yanzu nan idan aka ce maka ina ne swing high ɗinka ko swing low ɗinka, zaka ce yanzu wannan level ɗin nan, let's say yanzu bara mu gani wannan level ɗin nan, kamar yadda kuke gani yanzu haka, wannan level ɗin yanzu abin da zamu ce mai shine swing high ɗinmu. Kun gani? So da muka duba wannan level ɗin yanzu, wannan shine swing high ɗinmu. So da muka duba kuma ina ne swing low ɗinmu, swing low ɗinmu, let's say zamu iya cewa wannan level ɗin, kamar yadda kuke gani, wannan shine swing low. So wannan shine swing high ɗinmu, wannan shine me, wannan shine swing low ɗinmu. So da muka ƙara duba kuma da kanan still, zamu ga da kanan wannan shine swing high ɗinmu, kamar yadda kuke gani. Zamu ga da kanan kuma still wannan shine swing low ɗinmu. So kun ga nan kenan gashi Za mu ga wannan level ɗin, ga swing low, swing high, kamar yadda kuke gani. So maybe yanda ka nan mun ƙara samun wannan me, mun ƙara samun swing high, mun ƙara samun swing high. So maybe za mu yi expecting swing low ɗin mu ya dawo zuwa nan level ɗin nan, kamar yadda kuke gani. Za mu yi expecting swing low ɗin mu ya dawo zuwa nan kenan. Kenan za mu yi expecting wannan trade ɗin da kanan level ɗin kenan zai dawo zuwa nan kenan. So kun ga kenan abu na biyu. Sannan abu na uku kuma na gaya muku, ka tabbatar trading yana tafiya complete a tare da support da kuma resistance. So da muka duba da kanan, za mu ga ai ya zo ya tapping wannan area kamar yadda kuke, sannan ya kasa. Sannan nan area ma ya zo tapping wannan neckline ɗin nan, sannan ya sama. Ya ƙara zuwa daidai wannan neckline ɗin nan, still bai breaking nashi ba, ya ƙara yin ƙasa. Da ya ƙara zuwa daidai wannan kuma ya ƙara tapping nan, a nan ne aka sami fake out, sannan ya sama. Za ku ga ya ƙara zuwa daidai nan wajen kuma, sannan ya ƙasa. Kun gane ba? So yanzu nan ka kenan ka samu confirmation na cewa yana tafiya between support and resistance, yana tafiya a tare. Maybe yanzu wannan trade ɗin nan, maybe mu expecting nashi zuwa wannan level ɗin nan. Maybe yanzu mu expecting nashi, tunda ai yanzu yana me, yanzu yana swing high ne ko? So daga swing high kuma za mu expecting nashi ya dawo me, zuwa swing low ne. So wannan shine. Kun ga a nan duka mun yi amfani da duka wannan step ɗin guda uku da na nuna muku. Na farko abin da zaka duba shine ka duba multiple rejection, and na biyu ka tabbatar trading yana tafiya from swing high to swing low kamar yadda kuke ga shauna mana. Sannan na uku kuma ka tabbatar trade din yana tafiya duka a tare da support da kuma resistance, duka suna tafiya a tare kamar yadda kuke gani. So wannan shine the best way da zaka iya duba support and resistance idan market tana tafiya a me, tana tafiya a sideways. Nan mun yi magana ne based on sideways. So idan muka duba kuma daga nan yanzu, zauna muku step by step yadda za ku duba support and resistance yadda market take tafiya uptrend. So idan muka duba yadda kanan, let's say za mu ga yanzu ina kan gold ne ko ina kan XAU USD. So a nan kuma ina kan 1 hour time frame ne ko? So idan muka duba daga nan, yadda kanan za ku ga trend nan complete yadda yake nuna mana wannan market tana tafiya uptrend ne. So a lokacin da market ɗin take tafiya uptrend, like na farko idan muka duba daga nan wannan level ɗin nan, za mu gani yanzu wannan level ɗin, like za mu kira shi, let's say za mu kira shi me, za mu kira shi swing low ko? Ko manta, za mu kira wannan level ɗin yanzu, za mu kira shi swing low kan yadda kuke gani. So a duk lokacin da trader ya zo zuwa swing low, ana expecting ya pushing up ne, ya pushing up ne zuwa ina? Zuwa swing high. Wanda wannan swing high ɗin yake shine yake tabbatar maka like shine level ɗin da idan trader yake kuma daga wannan level ɗin maybe yake dawowa. So da muka duba yanzu daga nan, za mu ga wannan shine me, nan saman nan shine za mu kira shi me, za mu kira shi swing high ɗin mu. Kuna gani? Yawwa. So wannan level ɗin yanzu, wannan shine swing low ɗin mu, ya yi pushing up zuwa swing high ɗin mu. So da muka ƙara duba kuma daga nan level ɗin nan yanzu, za mu ga daga nan yanzu, let's say nan mun ƙara samun swing low ko? Za mu ƙara duba sama kuma still gashi mun ƙara samun me, mun ƙara samun swing high. So idan ba ku manta ba, na ga ku tabbatar abu na farko shine ka dinga samun multiple rejection. So kaga a nan yanda yake uptrend ɗin nan, za mu ga daga nan yayi rejection, yayi sama, ya dawo haka. Sannan kuma gashi yana tafiya between ga swing low ɗin nan, ga swing high. So abin da ya kamata ka tabbatar, idan market tana tafiya uptrend, yanzu idan ya zo wannan swing, idan ya dawo wannan swing high ɗin nan, so idan ya tashi dawowa ba wai sai ya dawo har zuwa wannan swing low ɗin nan ba, no. Bayan da ya dawo, tunda ai yanzu market din ba tana tafiya a ranging market money, tana tafiya uptrend ne. So a yanda market take tafiya a wannan level ɗin nan, tunda kai yanzu maybe kai yanzu kana trading ko, so ka tabbatar yanzu wannan level ɗin nan shine swing high ɗin nan, ka tabbatar wannan level din shine swing high, kuma ka tabbatar wannan shine swing low din. So da kanan like zaka iya using da Fibonacci domin ka samu ina ne retracement din. So zaka ɗauka Fibonacci naka, sai ka sa Fibonacci naka daga swing low, ka ga Fibonacci naka zuwa me, zuwa swing high. So idan ka ga Fibonacci naka zuwa swing high, so kun ga nan wannan level ɗin nan cikin guda ɗin nan, wannan shine golden zone naka. Ma'ana trade din zai iya zuwa daga nan ya zo ya retracement ya koma sama, ko kuma ya zo na biyu ya zo ya retracement ya koma sama, ko ya zo na uku, ko ya zo na huɗu. So a kowane level daga nan zaka iya expecting nashi ya koma zuwa sama kenan. Kun gani? So a nan wajen ba wai yana zuwa yana tapping wannan area money like kawai zaka yi buy, no. Dole zaka jira wani confirmation na wani candlestick pattern. Kun gani? Like na wani pattern mai bullish engulfing ne ko kuma kalan na wani morning star ne. Kun gane? Ko dai na kalan wasu pattern, akwai different different pattern da aka iya da su wurin samun confirmation. So let's say yanzu trading ɗin nan a cikin wannan level ɗin nan guda huɗu, yanzu abin da za ka yi, za ka jira ya dawo ya retracement. So let's say yanzu haka mu ɗauka mu playing nashi. So kun ga yanzu ya zo ya yi tapping nan, and then gashi za mu ƙara gani. So kun ga daga nan gashi na an samu rejection. So ya zo ya yi tapping nan, muddin idan ya zo ya breaking wannan negative 100 nan, so trade din maybe zai koma ƙasa kenan. So ka daga nan yanzu gashi nan, maybe zaka duba wani candlestick pattern da aka samu nan, gashi ka samu rejection, yana nuna maka cewa like buyers sun shigo nan trade ɗin nan ko. So daga nan, let's say daga nan ne zaka iya buy. Daga nan zaka ɗauka order ka kasa, Kai shi zuwa nan, maybe ka sa 1 to 2 ko 1 to 3, based on strategy naka ko. So muka duba yanzu haka, let's say in play nashi. So kun gani, idan muka duba trade din, za mu ga gashi, za mu ga ya zo ya yi tapping take profit ɗinmu. So wannan shine step by step yanda zaka dinga duba trading a lokacin da market take tafiya, yanda zaka dinga duba support and resistance a lokacin da market take tafiya uptrend. Lokacin da market take tafiya uptrend, zaka dinga duba swing low zuwa swing high, swing low zuwa swing high, ka dinga duba kuma rejection din market, kun gane ba? Kuma ka tabbatar duka trade din yana tafiya daidai, yana tafiya uptrend. So a wannan lokacin zaka iya amfani da Fibonacci, zaka iya amfani da Fibonacci domin ka dinga samun confirmation na trading ɗinka. Kamar yadda kuke da kana, like nan ka yi risking 1 to 2 ko 1 to 3, za ka yi making profit naka. Kamar yadda kuke gani, ka kawo shi zuwa wannan level ɗin ma, ka yi making profit naka. Za mu gani gashi nan, za mu ga wannan za USD ne. So wannan shine yadda zaka dinga amfani da shi a lokacin da market take tafiya uptrend. So idan muka duba kuma daga nan, wannan shine kuma step by step yadda aka duba support and resistance a lokacin da market take tafiya a me, take tafiya a downtrend. So da muka duba structure din market din daga nan, like za ku ga mana wannan market din like tana tafiya downtrend ne ba. So abu na farko za mu duba yanzu, like wannan level ɗin nan, nan level din shine me? Shine swing high din mu ba. Yawa, wannan level din shine swing high ko? Wannan level din shine swing high din mu. So yanzu abin da ya kamata ka je ka duba, sai ka je ka duba ina ne kuma swing low ɗinka. Ka je ka duba ina ne swing low ɗinka. Kamar yadda muke gani, yanzu za mu yi expecting wannan trading ɗin nan da kanan, za mu yi expecting nan shine me? Shine swing low ko? Yawa, swing low. So idan ba ku manta ba, na ga muku swing low shine da muke expecting idan trading ya zo like ya gama yin ƙasa, sai ya pushing up zuwa me? Zuwa swing high. So idan muka duba ai yanzu a yanda trend ɗin yake nuna mana anan, yana nuna mana market ɗin tana tafiya down trend ne. So idan ya tashi zai koma swing high ɗin nan, idan ya tashi zai koma swing high ɗin nan, ba wai sai kai expecting nashi, let's say ya dawo zuwa wannan previous swing high din money. No, bayan da za a iya dawo, tunda yanzu market ɗin nan ba wai tana tafiya a sideways money, market tana tafiya a downtrend ne ba, tana tafiya a downtrend ne. So anan ma level ɗin nan still shi ma zaka iya using da Fibonacci. Zaka ɗauka Fibonacci naka, ka sa Fibonacci naka daga ina? Daga swing high din zaka sa Fibonacci, sai ka kawo shi zuwa ina? Kawo shi zuwa swing low. Kun gane ba? Daga swing high zuwa swing low. So idan muka duba daga nan, yanzu cikin wannan level ɗin nan guda huɗu, kun gane ko wannan 1 ɗin nan ko 2 ko 3 ko 4, cikin wannan level ɗin zaka jira ya dawo ya retracement. Idan ka jira ya dawo ya retracement, so daga nan wajen sai kai me? Daga nan sai kai sell. Tunda ka kumanta, a duk lokacin da market take tafiya uptrend, kawai abin da zaka duba opportunity zaka duba na buy ne. A lokacin da market take tafiya a downtrend, opportunity din kawai zaka duba, zaka duba opportunity na me? Na sell ne. So yanzu ai market ɗin tana tafiya a downtrend ne, kuma muna so mu duba support and resistance mu ne. So wannan level din shine me? Shine resistance mu. Wannan level din shine support din mu. So nan mun zo mun sa Fibonacci namu. So yanzu mu jira ya dawo ya retracement cikin wannan layukan guda huɗun nan. Cikin wannan guda huɗu ne, idan ya zo ya breaking guda huɗu nan, ya zo wani negative 100 na, so maybe trade din kuma zai koma uptrend ne daga downtrend. So yanzu abin da zamu jira, like let's say zamu jira ya dawo retracement. Let's say kamar yadda kuke gani, zamu ga gashi ya dawo ya yi retracement ɗin nan line kamar yadda kuke gani. So let's say daga nan zamu iya shiga trading din mu, sai mu zo mu ɗauka me? Mu zo mu ɗauka short position namu. Let's say mu zo mu sa shi daga nan level ɗin, mu sa stop loss ɗin mu zuwa saman nan, and then mu sa take profit namu zuwa nan. Maybe mu sa 1 to 2 ko 1 to 3, so based on strategy naka, kun gane ba? So like idan kai playing nashi daga nan, za mu ga gashi, kun gane trade ɗin ya tafi, kuna gani? So za ku gani gashi nan, like yanzu zai je ya take profit naka. So kaka dinga sa sometimes ka je ka sa 1 to 5, kun gani? Kuma gashi ya ga take profit namu. So wannan shine yanda za ka dinga using da support and resistance. So kun ga yanzu idan ya dawo wannan level ɗin nan, daga wannan level ɗin yanzu, like za mu ga yanzu wannan level ɗin nan, maybe yanzu daga nan wannan level ɗin yanzu ya ƙara dawowa shine swing low ɗin mu, kun gane? Nan level ɗin kuma yanzu nan sama shi kuma ya ƙara dawowa shine na, shi kuma ya ƙara dawowa shine swing high ɗin mu. Sorry, nan level ɗin ya ƙara dawowa shine swing high ɗin mu. So daga nan still za mu iya ƙara using da Fibonacci mu ƙara shiga trading ɗin nan. So wannan shine yanda zaka dinga amfani da shi, kun gane ba? Yanzu za ku dinga duba support and resistance a lokacin da market take tafiya a downtrend. So zamu ga wannan shine support ɗin mu, wannan shine resistance ɗin mu. Yanzu ga support ɗin mu ya dawo nan, yanzu zamu nemi kuma resistance ɗin mu maybe daga nan sama, and then mu ƙara yin sell. Alright, so ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, sannan kuma kun gane step by step yanda za ku dinga amfani da support and resistance wajen yin trading. So support and resistance yana ɗaya daga cikin the best trading strategy da ya kamata ka tsaya kai mastering nashi. So kuma ka kumanta shi da wannan trading ɗin nan akwai different different strategy, kowane kalan strategy yana aiki. Maybe yanzu idan price action ne, ka tsaya kawai kai mastering price action ɗinka.
Idan SMC ne ko ICT, ka tsaya kai mastering din shi kawai. So ka dinga jumping from wannan strategy ka koma wancan strategy. So kowane kalan strategy yana aiki. So in Allah ya yarda, anan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon na yanzu akan support and resistance. In Allah ya yarda kuma next class namu, in Allah ya yarda gobe za mu uploading nashi. So sai zama na mun riga mun gama wannan course din yanzu kenan akan price actions. Wannan basics ne na price action trading. So kuma ta ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun like a wannan bidiyon.